Zuwa yau abin da yake faruwa a Kano kowa ya san ba mai daɗi ba ne ba. In dai unguwa a cikin gari take, kullum faɗan da ba ake a Kano daga kwana 3 zuwa yau. In ka dawo daga kasuwar Singa ko Bata ko Sabon Gari ko 'Yan Kura ko Kwari ko Wambai, ba za ka biyo hanyar Ƙofar Mazugal ta cikin Gwammaja kai tsaye ba, sai mutum iya ta zagayeniya ta cikin Adakawa, ta cikin ina ne, saboda faɗa da ake ta yi a tsakiyar cikin gari. Kowa ya gani, ni ganau ne, ni ganau ne. Ba mamaki idan 'yan siyasa suna yin taro, saboda kun san ba ku manta ba, su kansu masu takarar gwamnan jiha din suna rufe wato gangaminsu da cikin birni ne, sun gama da ƙauyuka, abin ya dawo cikin birni, watakila ko shine ya sabbaba wannan matsalar. Amma dai ana tsaka da wannan rigingimin, a ce Kwankwaso gurin da ita da zai yi taronsa na ƙarshe a Kano, wata jam'iyyar adawa ta je ta nemi approval ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da an sani ba, ta ce to haramta wannan taron za a yi, ko zuwa za a yi a gauraya a yi taro tare, ko so ake a ce kai ba ɗan jiha ba ne, sai dai ka nemi wani gurin. Wannan mutumin a Kano ana son shi, ko cikin gonaki ya tafi dawa, ko wani ƙaton filin bal, ko wani daji a jihar Kano, ice a nan zai taronsa na ƙarshe, wataƙila wannan ma ya zama dalilin da zai sa taron ya cika fiye da yadda za a filin ma a haɗin. To, ana wata ga wata dama, in ba a manta ba, baya da kaman wata ɗaya na faɗa cewa ƙungiyar Izala a wannan shekarar ba za ta taɓa bayyana wanda za a zaɓa ba. Duk da an ga bidiyon sakataren ƙungiyar na ƙasa, Sheikh Kabiru Gombe, Allah ya ƙara man lafiya, ya faɗa cewa ba su yi da na sanin cewa a zaɓi Buhari ba, kuma bana ma ba za su ci amanan mabiyansu ba, za su fito su kalli wanda tsakaninsu da Ubangijinsu, ba don abin da za a ba su ba, shi suka fahimci ya fi cancanta su gaya wa mutane a zaɓe shi. Amma tare da haka sai aka ji na fito ina cewa ƙungiyar Izala, bisa ga hasashe na, wallahi har na rantse ba za ta ce ga wanda za a zaɓa ba a wannan zaɓen. Na sha comment da zagi da bidiyo da martani kala-kala, kowa ya gani. Aka cika social media nan da na yi kaza waye da shauransu, ina yaƙan malamai na akan 'yan siyasa waye da shauransu. To, wannan wani ƙaramin gidan jarida ne wanda ba za ka ɗorar da labarinsa kai tsaye ba, iya cikin abin da za ka ce in ja akun fasikun bi na ba'in bata bayyana. Amma dai lokacin da za ka ce dama ko da wannan gidan jarida da ya fitar da labarin, ga abin da shugaban ƙungiyar nan yake faɗi, Sheikh Bala Lau, cewa ƙungiyar Izala ba ƙungiyar siyasa ba ce ba, da haka ba za su bayyana cewa a zaɓi wani ba. Abu ne da yake a fili, wannan magana akwai tufka da warwara a cikinta. Allah ya ƙara mana lafiya, domin an san ƙungiyar da cewa a zaɓi wani ɗin. A lokacin ƙungiyar Izala ce, a ƙungiyar siyasa ce, ka gane? An san ƙungiyar da cewa a zaɓuwa ne, ta yi a 2015, ta yi a 2019, a zaɓi Buhari kai tsaye da kama suna, ba wai ishara ba. Amma yanzu malam ya ce ƙungiyar ba ƙungiyar siyasa ba ce, ba za ta kama suna ba. To ya aka haihuwa a ragaya a baya. To amma wannan dama ba wani iskali, ba mamaki ƙungiyar tunda ta fi mu, sun fi mu hankali da ilimi da tunani, suna da maslaha da suka duba akan wannan. Amma na yi wannan bidiyon ne saboda na yi ishara akan da ban faɗi dalilin da isa na ce ƙungiyar ba za ta nuna wanda za a zaɓa ba. Amma yanzu ni ba wai wannan gidan jaridar ba ni nake kafa hujja ba, dan ban yadda ma labarin gaske ba ne ba. Amma abin da nake so, ai dama lokacin ya ƙure, zaɓe nan da kwana 3 ne, ko kuma ka ce zaɓe jibi ne. To misali har yanzu ba su ce ga wanda za a zaɓa ba, kuma ba za su faɗa ba. Ina ƙara maimaitawa, ba za su faɗa ba. Kai ne kake yaudarar kanka. Zan yi bidiyo na biyu, zan faɗi dalilin da ya sa ƙungiyar ba za ta faɗi ba, kuma zan ɗora bidiyon. To, za mu gudanar da zaɓen gwaji a wannan shafin nawa a wannan wunin. Ina masu cewa Kwankwaso iya Kano kawai ake yin sa? Duk wanda ya ga wannan bidiyon nawa, da Allah ya shiga comment section ya rubuta min daga ina zai zaɓi Kwankwaso. Abin da kawai za ka yi kenan. In dai za ka zaɓi Kwankwaso, da Allah shiga ka rubuta min Za ka zaɓi Kwankwaso daga ƙaramar hukumar kaza, jihar kaza, a wannan comment section ɗin. Kai kuma mai cewa iya Kano ake son Kwankwaso, zo ka shiga comment section ɗin nawa ka duba ka ga daga ina ake cewa za a zaɓe shi. Duk daga inda kake, da Allah rubuta mana zan zaɓi Kwankwaso daga ƙaramar hukumar kaza da take jiha kaza. Mun gode. Ai TikTok dai ba iya 'yan Kano ne suke gani ba ko? To bari mu gani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ‘yan uwa masu albarka, wataƙila mun zo final ko dai semi final a waɗannan program da muke gabatarwa na siyasa. Wataƙila ma ga na fito da farar riga da jar hula, duk da na ga hular Madugu ta fita waja, amma dama ai shi oga ne. Abin da nake so na farko, kuma ba zan ce na ƙarshe ba, amma dai na kusa da ƙarshe, ina so in ja hankalin dukkan wanda wannan saƙo ya je gare shi cewa zaɓe gashi ya rage mana kwana 4. Kowa ya fito da ƙarfin gwiwarsa, jikinsa da confidence, da katin zaɓensa, da ƙarfin gwiwa, da kyakkyawan zato ga Ubangiji, kana mai jin cewa za ka zaɓi Kwankwaso don ka yadda ya cancanta, ko ba shi da gwamnoni ko ba shi da shugaban ƙasa, ko zai ci zaɓe ko ba zai ci zaɓe ba. Kamar kotu za ka je ka ba da shaida, bari ka zo ka zaɓi Kwankwaso, ita ce shaidar da kake tunanin a gaban Allah ba wai ba shi da laifi ba, amma ya fi sauran. Ka zo da ƙarfin gwiwa ka zaɓi Kwankwaso da irin wannan manufar. Ɗan uwa, ka ƙara da jin cewa mulki a hannun Allah yake, shi ke ba da mulki ga wanda iga dama, ga wanda ya so, kuma shi ike be wanda ka ƙaddara ka sa a ranka cewa Allah ne yake ba da mulki ga wanda iga dama, ko ba shi da wanda ya tsaya mar a duniya. ‘Yan uwa, ina maimaita wannan kalmar ne saboda akwai waɗansu adadin mutane dubunnai wanda suke sun yarda Kwankwaso ya cancanta, iya da nagarta. Abin da ya rage musu ƙwarin gwiwar zaɓarsa, tunanin kamar ba zai ci ba don ba shi da kaza, ba shi da kaza. In ka haɗa adadin masu wannan tunanin, su kaɗai sun isa su sa ya ci zaɓe. To dan su nake wannan bidiyon. Ku fito da ƙarfin gwiwa da confidence, ku sa a ranku cewa Allah mai iko ne akan komai. Ya sa a wani guri ce: "Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir." Au yanzu dama baka sani ba cewa Allah mai iko ne akan komai? Wannan kaman da kai ake, kaman da ni ake. ‘Yan uwa, wannan jan hankali ne na musamman, kuma ina so in maimaita wa mutane cewa wannan zaɓen akwai alamomi masu ƙarfin gaske da suke nuna cewa bi izinin lahi ta'ala, inna nasarar lahi qarib, nasarar ma ta zo kusa. Kwankwason ya fi kusa da yin nasara in Allah yadda. Zuwa ga hukumar zaɓe mai zaman kanta da kuma gwamnatin tarayya, muna so mu yayata kowa ya ji wani shiri da wata maƙarƙashiya da ake yaɗa jita-jitar za ta faru, musamman a jihar Kano da kuma sauran jihohin da jam'iyyun adawa suke da ƙarfi. Muna da majiya da take nuna cewa akwai wani shiri da ake yi, tunda dai ba za a je rumfar zaɓe a saye mutane wawaye jahilai ba. To ana shirin duk inda aka san jam'iyyar adawa tana da ƙarfi, a jirkinta kai kayan zaɓe ya zama ba su je akan lokaci ba, ko a tada wata hatsaniya da za ta iya jirkinta tafiyar layin zaɓe, ta yadda dai za a tashi ko da a ce jam'iyyar adawa ta yi nasara, ba a samu an zuba adadin ƙuri'un da ake so a wannan yankin ba. Lalle wannan majiya ce mai ƙarfi. To alhamdulillah, mun fito da irin wannan, kuma dukkan sauran 'yan ƙungiyoyinmu na siyasar mu, aƙidar mu, za mu ci gaba da yayatawa da rubutu na Hausa da Turanci da kuma bidiyo, ban ma gama ba. Domin idan mutum ya ƙulla wani makirci a ɗaki, idan ka fito ka yayatawa mutane, ka karya mar lago na wannan makircin. Da haka kowa ya ji ya gaya na kusa da shi.
Amma mai muhimmanci shine hukumar zaɓe. Wannan bawan Allah, ina so shi shugaban hukumar zaɓe, Professor Yakub Muhammad, ya sani cewa al'ummar Najeriya ba wani talaka da ike ma mummunan zato. Kowane talaka kyakkyawan zato yake a kanka, ba wani talaka da yake muna nama zato yake shakkarka. Dan Allah ka yi abin da i dace, kar ka yi abin da zai taɓa mutuncinka da ƙimarka da mutuncin iyalinka. Dan Allah ka bar wa iyalinka tarihi mai kyau. Ka yi abin da ko bayan ka gama, domin za ka gama, za ka iya gowa cikin talakawa ka wuce lafiya. Ba wai kai zo kai riƙon ƙwarya ko kai shugabanci zaɓaɓɓe na shekara 4, shekara 8, amma ran da za ka zo jihar da aka haife ka ko jihar da tafi kowace baka ƙuri'a, ya zama da jami'an tsaro, da helicopter, ba za ka iya zagaya cikin mutane ba. Kaga wannan mummunan ƙarshe ne. Kakka yadda ka zame kai wannan mummunan ƙarshen. Kakka yadda kai wannan mummunan ƙarshen. Ka tsaya tsayin daka akan ma'aikatanka, kar su ba da haɗin kai akan irin wannan jinkirin kai kayan zaɓe da dukkan abin da ya dace. Zan yi bidiyo na gaba in yi kira akan jami'an tsaro, musamman shugaban hukumar 'yan sanda, domin shi ma mutum ne wanda akwai wata buƙata ta kira zuwa gare shi akan wani abu da yake irin faruwa a arewa. Dai ba na jin akwai mutum mai lafiyayyen hankali da tunani mai kyau, mutumin da ya samu foundation na ilimin addini da zamani, ba wanda aka sake shi a layi yake gararan ba. A'a, ka ga dai mutum nutsatse wanda ana iya tura shi ya je ya karɓo aure, ana iya tura shi ya je ya yi wakilci na kasuwa, lafiyayyen dai mutum mai hankali, zai wahala ka ga wanda zai zaɓi Tinubu. Ka iya samun mutum mai wasu daga cikin waɗannan siffofin zai zaɓi Tinubu, amma ka ƙare maka kallo, tsakaninka da Allah babu wani nau'i na biyan buƙatarsa. Wannan nake so ka gwama guda biyun. Kaka ce a'a, ai da wani da wani ma za su zaɓe shi, su ma ba su da hankali, ai sun ma fi ka ilimi. Ƙare musu kallo kuma ta ɗaya ɓangaren da na ambata, tsakaninka da Allah baka hango wani nau'i na biyan buƙatar kansu ba, ko in an ci za a tafi da su, ɗan jam'iyyarsu ne zai yi kaza. A'a, kalli mutum mai ra'ayin kansa, ba da ƙiƙi wanda ake gyaran ba da shi, in wane yayi nan muna tare, in ma dawo nan ma. A'a, mutum mai yanci wanda isan kansa nake magana, ba wawa ba. Kaka damu kuma da wani babban mutum. A'a, akwai mahaukaci a riga, ya ma fi ganewa. Ai mahaukaci a bola, ai da ka gani za ka ratse dama. Mahaukaci, ai mahaukaci a riga ai ya fi cutarwa, saboda shi ba za ka ɗauka ainihin hankali ne ai. A'a, mutum lafiyayye nutsatse, ka kalle shi a nan arewa wanda ba shi da manufa ta kansa. Akwai mutum ɗaya da za ka iya gaya mu wanda zai fito ice Bola Tinubu zai zaɓa? Ka san dalilin abin da zaɓa wannan mutanen? Na farko dai, siffar da na faɗi ta farko, mai ilimin addini, daga ya duba hadisan Annabi da ya siffanta cewa shugaba akwai buƙatar ya zama ma mai ƙarfi, kuwa ƙarfi na ƙwanji. Akwai wani daƙiƙi da ya iya cewa rahin lafiya, rahin lafiya, rahin ƙarfi, tsufa ma kaza ne. Kaga wannan a fili yake bai san addini ba, domin yanzu da Annabi yake musu, Annabi ne ya faɗa, daga cikin shugaba ne garta mai kyau akwai wanda yake da kuwa mai ƙarfi. Allah ya ji kan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mai yadda. Sayyidina Umar ma ya ce ba za ka zama cikakken shugaba na kirki ba sai kana da siffofi guda huɗu. Na farko, ya zama kana da haƙuri. Na biyu, ya zama kana da juriya. Na uku, ya ce ka zama kana da gani kaman baka gani ba. Sai ya ce ya zama kuma kana da ƙarfi da jarumta. Ƙarfi da jarumta, ba wanda zai ce wai bad comment posting da ake a Facebook yana sa ya hawan jini ba, ba irin wannan ba. Wannan ai ya rube ai. Ya kamata mu yi ga hankali, mu yi abin da ya dace kan mu zaɓi mutumin nan. Wallahi za mu da ya sani mu muna faɗi finally. Wato a fahimta ta, yana daga cikin abin da zai nuna ma alkhairin da yake cikin wannan canjin kuɗin, duba da yanda waɗansu gwamnoni suka fito tsayin daka suke yaƙi da shugaban ƙasa da suke jam'iyya ɗaya da ra'ayi ɗaya na siyasa, suka yi baran-baran da shi. Waɗansu gwamnoni, musamman guda biyu da suka fi zaƙalƙalewa akan abun. Su kuma waɗannan gwamnonin guda biyu, kowanne in ka duba tarihinsa da alaƙa da talaka, za a ga shi ba ma a san da rahama da jin ƙai da tausayi ba.
Misali, ka ɗauki wancan na Kaduna, za ka ga cewa na ga bidiyonsa jiya yana yin magana, yana cewa masu cewa a harkar tsaro bai magana ba sai akan naira, ba gaskiya ba ne, ya yi magana. Gaskiya ne, ni ma shaida ne. Na ga bidiyonsa da yi magana yake cewa a je a ƙone su mana, a yi musu gashin gyaɗa. To wannan gaskiya ne, amma abin da nake so tambaya ta da ƙalubalen da nake so in wulla mashi ne, da ba a ɗau wannan matakin ba, ya sa ya fito midiya ya nuna sun raba gari da shugaban ƙasa, ba ma ya kai shi kotu ba. Ya fito midiya mai na cewa to tun da ba a yi haka ba sun raba gari, ko kuma a gani ya garzaya kotu akan kotun koli ta ɗau mataki ta yi umarni da kaza. An gani ya yi wannan kenan. Anan sai mu fitar sakamakon cewa ya yi wancan abin da dama don ya kafa mana hujja. To mun gane wannan dabara, canza wata. Ko kuma a'a, kana so ka ce wannan abin wancan matsalar ta wancan lokacin tsananinta bai kai ku ɓata da shugaban ƙasa ba, wannan ce da kaga talaka yana shan wahala ta kai ka mukura. Ai ko sai in ce kashe-kashen da ake a jihar ka, ɗaukar rayuka da ake yi, ya fi wannan matsalar canjin ta da hankali. Wataƙila dan dai ba a kashe ƙananka da ɗan cikinka ba ne ba. Da za ka je gidan waɗanda aka kai musu ɗan uwa, ƙwara ai wannan canjin so dubu, domin wannan mutumin da aka kashe musu, ko an zo an gyara matsalar tsaro ko an canza shugaba na gari, ba zai dawo ba, an cuce su. Wannan bai fusata ka ba ka ɓata da shugaban ƙasa sai wannan? Wallahi buƙatar ka ce, cimma burinka ne yasa baka san a canjin nan. Ina rantsewa da Allah, ba dan talaka hankalinka ita ka kasa bacci ba. Wannan kenan. Shi ma ɗaya gwamnan, idan na dawo nan gani gashi, ai mu a saninmu da wannan gwamnan ba mu san wani tarihi da muka haddace a kansa na kihin talaka ya damuwa da su ba. Lokacin da aka zo da folio, ko kuma ba ma wannan ba, ga na kurkusa, lokacin da aka zo aka yi corona, duk abubuwan da aka kawo na abinci a lokacin corona don a tallafa wa mutane, mu muna zargin ma sai yanzu ake so a fito da su tun da babu kuɗi a sai mutane. Wai maye ribar da na ci a tallar Kwankwaso da na yi? Akwai wani da na ga min comment kusan kwana 3 da ya wuce, ya ɗau hankali na cewa ina yin karatuttuka na mutane suna ganin mutunci na, ana kaza, na yi ina ta tallar Kwankwaso mai kuma ba su ko yan Kwankwaso ne ba damuwa suke da ni ba, wace riba na cinye suka yi mun? To a nan zan ba da amsa akan ribar da na ci a yin wannan siyasa ta Kwankwaso. Zan ba da amsa. Na ci riba ƙwarai da gaske. Riba ta farko shine kamar yadda ka faɗa cewa an sani da harkar karantarwa gwargwadon abin da na sani. Duk wanda suka sani sun sani ne a harka ta da'awa, harka ta addini, sun yadda da abin da nake faɗi da yawa waɗansu mutane. To ribar da na ci shine lokaci ya zo da zan iya neman in biya buƙatata, in tallata abin da bai cancanta ba, amma sai Allah ya taimake ni ban tallata wa'annan mabiyan nawa da suke bi na saboda ina cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, ban yaudare ta na ci amanarsa, na gaya masa ƙarya don biyan buƙatarsa ba. Na gaya masa abin da yake tsakanina da Allah, na gamsu ya fi nagarta, ya fi cancanta. To na ci riba da ban zame ba, domin na ga wanda he jiya ma aka kiran bidiyonsa da yake cewa ku zaɓi Kwankwaso, ba ruwanku da ba zai ci ba, kaza kaza, amma saboda buƙatar duniya kaɗan na gani iya bidiyo iya cewa ku zaɓi wani, ya fi ƙarfin cin zaɓe, kuma shi ma wataƙila mutane suna girmama shi. Wannan riba ta farko kenan. Riba ta biyu, ka bibiyi bidiyon da nake yi, na samu addu'o'i na alkhairi, fatan alkhairi da addu'o'i, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya ji kan iyaye. Na samu addu'o'i masu tsada wanda baka iya saya, wanda ba za ka ce duka masu addu'an nan Allah baya amsa addu'arsu ba, a ciki akwai wanda Allah yake amsa addu'arsu. Wannan riba ce. Riba ta gaba, idan aka samu shugabanci saɓanin wanda nake tallatawa, idan wani abu ba mai daɗi biyo baya, ba ma fata ko ba Kwankwaso ba ne ya ci, idan wani abu ba mai daɗi ya biyo baya ba, mulki ya zo, abu ba a sami yadda ake so ba, Da ƙarfin gwiwa zan fito na yi bidiyo in gaya mutane cewa shi yasa ban munafunce ku ba, na gaya muku gaskiya cewa wane kar ku zaɓe shi, dan kama suna na ringa yi a tsawon kwanakin da na ina bidiyo. In kunne ya jiki ya tsira, kuma za a zo wannan ranar in mutane ba su ji ba. Wannan shine gaskiya. Ga wannan ɗan uwa da na kafe hotonsa, wato Sharafuddin, ɗan uwa ne abokin gwagwarmaya a wannan kafa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato dan uwa Abu Salma, na ji bayananka kuma na gode da yanayin da ka fito kai naka martanin. Da a ce haka ake mai da martani a TikTok, da ba a samu wasu matsalolin ba. A yi abu kan ilimi, sannan ba da zage-zage ba don bambancin ra'ayi da dai sauransu. Sai dai abin da nake so ka fuskanta, kamar yadda ka ce kana so in nusantar da kai, shin wanda ya cancanta za a zaɓa ko kuma wanda yake da capacity cin zaɓe?
To, Malam Sharafuddin, na saurari wancan bidiyon naka gaba ɗaya har ƙarshe. Da farko ina godiya sosai bisa ga kyakkyawan zato da kai mun cewa na yi magana ne don neman fahimta. Abin mamaki gaskiya shine mutane, wanda ifi cancanta ake zaɓa ko wanda ifi ƙarfin cin zaɓe? Nan nake so ka ban amsa, kakka zille, ina jiran ka. To, akwai wani abu da yake faruwa a jihar Kano daga jiya zuwa yau. Kwankwaso zai zo ya rufe kamfen ɗinsa a Kano. Sai ya ce Ido Stadium ta yi kaɗan, zai je filin Ma'aha, a nan zai yi taro. To, mun samu ta ƙarƙashin ƙasa, mun samu labarin ɓangaren gwamnati masu adawa sun je sun nemi approval da filin cewa za su yi taro a gurin. Wanda ba zan ce shi jagora bai sani ba, wataƙila lokacin da zai magana ne bai ba, amma dole za a yi magana a wannan wunin, kuma za mu fito mu faɗa abin da yake faruwa. Ƙungiya gwamnati ta nemi, sun nemi ɓangaren gwamnati sun nemi za su yi taro a gurin, sun nemi approval, wanda Dama kowa ya ga abubuwan da suke faruwa a jihar Kano daga kwana 3 zuwa yau. Dama ina nan ina son zan yi bidiyo in yayata kuma mai kira zuwa ga jami'an tsaro su ji tsoron Allah da kuma gwamnati da gwamnatin tarayya, tunda ita gwamnatin jiha dama duk abin da za a yi wataƙila lokacin siyasa ne, ido ya rufe, ba ruwanta da jinin talakawa. Amma daga kwana 3 zuwa yau abin da yake faruwa a Kano kowa ya san ba mai daɗi ba ne ba. In dai unguwa a cikin gari take, kullum faɗan da ba ake a Kano daga kwana 3 zuwa yau. In ka dawo daga kasuwar Singa ko Bata ko Sabon Gari ko 'Yan Kura ko Kwari ko Wambai, ba za ka biyo hanyar Ƙofar Mazugal ta cikin Gwamma za ka yi tsaye ba, sai mutum iya ta zagayeniya ta cikin Adakawa, ta cikin ina ne, saboda faɗa da ake ta yi a tsakiyar cikin gari. Kowa ya gani, ni ganau ne, ni ganau ne. Ba mamaki idan 'yan siyasa suna yin taro, saboda kun san ba ku manta ba, su kansu masu takarar gwamnan jiha din suna rufe wato gangaminsu da cikin birni ne, sun gama da ƙauyuka, abin ya dawo cikin birni, wataƙila ko shine ya sabbaba wannan matsalar. Amma dai ana tsaka da wannan rigingimin a ce Kwankwaso gurin da ita da zai yi taronsa na ƙarshe a Kano, wata jam'iyyar adawa ta je ta nemi approval ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da an sani ba, ta ce to haramta wannan taron za a yi, ko zuwa za a yi a gauraya a yi taro tare, ko so ake a ce kai ba ɗan jiha ba ne, sai dai ka nemi wani gurin. Wannan mutumin a Kano ana son shi, ko cikin gonaki ya tafi dawa, ko wani ƙaton filin bar, ko wani daji a jihar Kano, ice a nan zai taronsa na ƙarshe, wataƙila wannan ma ya zama dalilin da zai sa taron ya cika fiye da yadda za a filin ma a.